أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل شأنا وعلا، ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي مصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرعه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومعد الأمانات. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Kuma ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan ba ku manta ba, har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara, a daidai kan ayan da Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Muka ji bayanan malamai da suka yi akan Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muka ji bayanan malamai da suka yi akan cewa ita sallah tana daga cikin ibadu masu girma. Duk wanda ya kiyaye sallah to ya kiyaye addinin shi. Kuma sallah ita ce farkon abin da Allah Subhanahu wata'ala zai fara ma bawan shi hisabi shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Aka ce idan ranar tashin alkiyama Allah Subhanahu wata'ala za a duba littafin mutum, in aka ga sallar mutum ta yi, to ayyukan kamata sun yi. Idan aka kuma sallah ba ta yi ba, komun ayyukan da za ka yi, in dai sallah ba ta yi ba, ka taɓe. Shi ne farkon abin da Allah Subhanahu wata'ala zai fara ma bawan shi hisabi da shi. In muka je faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ahada allazi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafara. Abin da ya raba mu da kafirai abu ɗaya ne kawai, shine sallah. Kuma duk wanda ya bar sallah ya kafirta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa mu dinga riƙo da sallah.
Amin.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa khamsu salawat katabahunna Allahu ala abdi, salloli biyar ne Allah Subhanahu wata'ala ya farlanta ma bawan shi, ma'ana ya wajabta mishi akan dole sai yayi. Ala abdihi, bisa ga bawan shi. Duk wanda kuma ya zo da sallan nan bai rage komai ba kuma bai naƙasa komai ba, ya zo da ita kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ba da ita, to insha Allah Allah Subhanahu yana da alƙawari wurin Allah Subhanahu wata'ala cewa zai ba shi aljanna. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa a cikin Alƙur'ani mai girma hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ma'ana hafizu ala salawati, ku kiyaye bisa ga salloli, was salatul wusta, da sallah ta tsakiya. Malamai sun yi saɓani akan wata sallah ce sallar tsakiya. Wasu suka ce asubahi, wasu suka ce azuhur ne, wasu kuma suka ce isha, amma kuma warraje al-isha. Magana mafi inganci, malamai suka ce ai sallar isha ita ce sallar salatul wusta, to ita ma ku kiyaye ta. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya tare da masu yin sallah. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa cikin Alƙur'ani wa aqimus salata wa atuz zakat warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimus salat, ku tsaya da sallah, wa atuz zakat, sannan ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, sannan ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Da Allah Subhanahu wata'ala mai ƙara cewa fa iza ma'anantum fa aqimus salat inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Fa iza ma'anantum, idan kuka natsu, fa aqimus salat, sannan ku tsaya da sallah. Ba mutum kawai Ya zo ko mutum na jin yunwa ya zauna ya ce zai yi sallah, ko kuma mutum zai yi sallan asubahi misali, sai ya ce bara ya azahar ɗin shi, ya la'asar, ya magriba, ya isha'in shi, ko ya tara su ya ce bara in yi salloli kaman 10, bara in yi na sati 10, yanda duk in sallolin zai ko ina ganin mutane ba abin da ya shafe ni ba zan yi. Ina inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, abin sa ma lokaci ne. Kowace sallah tana da lokacin da ake yin ta, ba ka ce za ka yi sallan wata ba a cikin sallan wata. Wannan sallan lokacin ta daban, wancan ma sallan ta daban, wancan ma lokacin ta daban, wancan ma lokacin ta daban. Ba mutum zai ce zai haɗe su ba. Kuma Imamu Akhdari ya faɗo sharuɗɗan sallah da mutum ya kamata ya bi kafin mutum ya yi sallah. Yake cewa wal yahfaz shuruɗaha, ya kamata mutum ya kiyaye sharuɗɗanta. Wa qala Imamu Abdurrahman al-Akhdari, Imamu Abdurrahman al-Akhdari ya faɗo sharuɗɗan sallah a cikin littafin shi, yake cewa wa shuruɗus salat at-tahara. Sharuɗɗan sallah na farko shine tsarki, ɗaharatul hadas, tsarkin hadasi, wa ɗaharatul khabasi, da tsarkin khabasi. Tsarkin khabasi shine minal badni was-sawbi wal makan, daga jiki da kuma kaya da wurin sallah. Tsarkin hadasi shine abin da mutum zai fitar, kamar misali fitsari, kashi ko wani abu, shine tsarkin hadasi. Shi kuma tsarkin khabasi a waje yake, kamar guri ko kaya ko jiki. Mutum ba zai ce ana fitsari, fitsari ya tartsatsa mishi a jiki ko kuma ruwan kashi, mutum ya zauna ya ce zai yi sallah ba. Wal makan, da kuma guri, in gurin mutum an yi kashi ko fitsari, mutum ba zai zo ya yi sallah a kai ba. Wa sitiratul aura, sannan da sitirta al'aura, dole mutum sai ya sitirta al'aurar shi zai sallah. Wastiqbalil qibla, sannan da fuskantar alƙibla, mutum ya fuskanci alƙibla, ya kalla Ka'aba. Wa tarkul kalam wa tarkul af'al khasir, mutum ba zai ce yana sallah yana magana ba, wa iyazu billah. Kana sallah kana surutu, hankalinka kawai yana kan Ubangijinka, ba sai ka zauna kana ma ɗan uwanka magana ko kana ma wancan magana ko kana kalle kalle, kana sallah kana ɗaga kanka kana kalle ina. Kuma da barin yin ayyuka a sallah, mutum yana sallah ko ya sata ko ya dai wani abu, duk an hana. Sai ya ce wa ƙala wa auratul rajul, da ya ce wa sitiratul aura, sai ya fara da auratul rajul. Ya ce wa auratul rajul, shi kuma al'auran namiji ma baina surrati na rukubati, al'auran namiji daga cibiya ne zuwa gwiwa. Ita kuma mace kullaha aurat, mu mata dukkan mu al'aura ne gabaki ɗayan mu, ma adal kaf waje hawa kafaya, banda fuskanta da tafukanta mace, amma dukkanta al'aura ne. Shi kuma namiji daga cibiya zuwa gwiwa. Yace wata kurahu salat fi sarawil, kuma an karhanta yin sallah fi sarawil da wando. Maza idan tunda aka ce wai ai al'auran namiji daga cibiya zuwa gwiwa, sai ga wasu sun ja wandon su an rufe cibiyan, sai a ce za a yi sallah haka, to an karhanta haka. Illa iza kana fawqaha shay'un, sai dai idan akwai wani abu a samanta ko t-shirt. Amma ba mutum zai ce kawai zai ɗan ja wandon shi ya ja ta nan ba sai ya ce zai sallan shi ba, an karanta. Maka ce wa man tanajjasa saubuhu, duk wanda yayi ma rigan shi najasa, walam yajid sauban gairuhu, kuma bai samu kayan da zai sa ba, walam yajid ma'an yaghsuluhu, kuma bai samu ruwan da zai wanke ba. Misali, mutum ne ya ma kayan shi najasa, sai kuma lokacin sallah na yi za ta zo, sai kuma gashi ba shi da ruwan da zai wanke wannan kayan da ya yi mishi najasa, babu ruwa, kuma gashi lokaci kuma ba zai ba shi dama ba, kuma gashi kuma ba shi da wasu kayan da zai cire wa'innan ya sa. Malamai suka ce sallar shi haka, ya sallar shi tsirara, ba sai ya je limanci ba, sai ya je ya bi limami a waje ba, ya zauna a gida ya sallar shi.
Malamai suka ce wala yahillu ta'khirus salat, ma bai kamata mutum ya dinga jirkinta lokaci ba bi adami ɗahara, wai dan a ce mutum ya ce ba zai sallah ba saboda tsarki ba. Wa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad asa rabbahu, haƙiƙa mutum ya saɓa ma ubangijin shi. Wai dan baka da tsarki ka ce wai baka sallah ba, kuma gashi babu ruwa, kuma ba a ce wai mutum akwai ruwa akwai komai ba mutum ya ce ba zai yi sallah ba, ai akwai najasa jikin shi. A'a, in babu ruwa kuma babu kayan da mutum zai sa, sai mutum ya cire shi, mutum ya sallan shi a haka. Ba mutum akwai ruwa akwai kaya ba ya ce ba zai yi ba, to mutum shi ma ya saɓa ma ubangijin shi. Wa hatta min adamil ma'i ƙila an yi salli fi halin kama ja'a fi Askari, kamar yadda ya zo a cikin Askari cewa misali mutum ne ya shigo daji da gudu, sai zaki ya biyo shi, kawai ya ɗare bishiya, yana ɗarewa kan bishiya ya ƙanƙame bishiyan nan, da kuma zakin nan yana ƙasa yana jiran shi ya sauko za su haɗu, yana ƙasa yana ganin shi, kuma ga lokacin sallah za ta zo, wal iyazu billah, zakin nan na ƙasa, ya mutum zai yi? Malamai suka ce abin da ya kamata mutum ya yi in ya riƙe bishiyan nan ya yi sallan shi a haka. Wasu malaman suka ce to ta yaya mutum zai sallah akan bishiya, ya riƙe bishiya yana tsoron fa in ya saki hannuwan shi ya ce zai yi sallah zai kabbara ya kaza, zai fa iya faɗuwa kuma ta cinye shi. Sai wasu malaman suka ce abin da ya kamata in ya riƙe ta sai ya dinga Allahu akbar, Allahu akbar, haka ya kamata ya dinga yi. Gashi ya riƙe ta amma kuma ya dinga nuna. Wasu suka ce ai to garin nunawan zai iya shi ma faɗowan. Aka ce to ya ƙanƙame bishiyan da kyau, sai yayi niyya a zuciyar shi, gashi nan yana alwala, gashi nan ya wanke hannun shi sau uku, ya ƙara wanke hannun shi sau uku, yayi kuskuren baki, yayi kaza, yayi istinshaqi, ya wanke fuskan shi, duk yayi niyya gabaki ɗaya. Sannan sai yayi niyya, gashi nan yayi takbiratul ihram, gashi nan ya karanta suratul Fatiha, gashi nan yayi ruku'u, gashi nan yayi sujjada, gashi nan ya duk yayi niyya a zuciyar shi. To in yayi haka mutum sallar shi tayi, tayi, kamar da ya zo a cikin Askari. Ko kuma mutum ba shi da lafiya, mutum ya ce wai ai ban da lafiya ba zan iya sallah ba. An ce mutum ko yaƙi ake mutum sai yayi sallah, balantana ma rashin lafiya mutum wai ba zai iya sallah ba wai ba shi da lafiya ba, ko mutum ba abin da ke damun shi sai ya ce wai zai yi sallah a zaune. Balantana mata, kaga ko ciki na ciwo ko dai wani abu ɗan ƙarami sai kaga wasu sun ce wai a zaune za su yi sallah, sai ciwo ya kai tsanani. Misali ko ƙafan mutum ta karye, ƙafan mutum ta karye, to babu yanda za a yi mutum ya tashi, to wannan sai mutum ya sallan shi a zaune. Duk halin da mutum ke ciki mutum sai yayi sallah. Duk halin da mutum ke ciki dole sai mutum yayi sallah. Mutuwa ne kawai za ta raba mutum da sallah. Amma muddin mutum ɗan adam mu'mini yana da rai sai yayi sallah. Ko ciwo ba ko rashin lafiya kake da shi mai tsanani sai kai sallah. In a kwance ne ma kai, in ba za ka iya kwanciya ba kai niyya a zuciyanka ga ka nan kana sallah a kwancen, amma kai niyya a zuciyanka. Kaga dai yana nuna dole dai sai an yi sallah. Kuma Imamu Ƙurɗubi radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa sharuɗɗan sallah, matsalolin sallah a cikin littafin shi Ƙurɗubi a cikin babu salat, yake cewa inna salata khaɗuha azimu wa babuha khussa biha ulumu qila hiya 12,000 mas'ala mawjudatin fi kutubihim mufassala qad jama'at taharati al-a'da'i alfan bila shakkin walam tira'i zaka gaza Muhammad ibn al-Arabi khizanatil ilmi wa khutbil maghrib. Yake cewa Imam Qurtubi yake cewa Inna salata khaɗuwa azimun, lallai ta sallah khaɗuwa azimun, haɗarinta mai girma ne. Wa babu ha khussa biha ulum, kuma malamai sun yi babi babi da ita daban-daban. Ƙila hiya na ashara alfa mas'ala, ta sallah tana da mas'aloli 12,000 ne, mawjudatun fi kutubin mufassala, kuma akwai ta cikin littattafan malamai daban-daban daban-daban. Qad jama'at daharatul a'da'i, na farko shine ta tarar da daharatul a'da'i, tsarkin gaɓoɓi. Alfan bila shakkin walam tira'i. Aka ce zakara za Muhammad ibn Arabi, kuma wanda ya ambaci haka shine Muhammad ibn al-Arabi, khizanatul ilmi, taskan ilimi, wa khudubil maghrib, shi ya ambaci haka. Wa qawluhu Imam Qurtubi, da Imam Qurtubi ya ce inna fi salat 12,000 mas'ala, sallah tana da matsaloli 12,000 ne. To qala Abul Lais An-Nasri bin Muhammad As-Samarqandi radiyallahu ta'ala anhu ya ce, wanda ake mishi da mulaqab bi Imamul Huda, ake mishi laƙabi da Imamul Huda, yake cewa qad jama'at hazihi 12,000 fi 12. Wannan 12,000 matsalan 12,000, to an shigar da ita dubu ɗin nan, an shigar da ita sun zama 12. Faman arada an yi salli, duk wanda yake so yayi sallah, fala budda an yata ahada hazihil 12. Dole idan mutum zai sallah sai ya zo da wa'innan 12. Wani zai iya cewa ta ya za a ce a sallah kawai sai ka tattara matsaloli 12,000 kai kaɗai a sallah? To an shigar da ita ne, dubu ɗin nan sai aka shigar da ita cikin 12n nan. To kuma dole dole idan mutum zai yi sallah sai ya zo da wa'innan 12n, sai sun cika cir. Kaga in kai 12n ɗin nan, to kaman kayi 12,000 ne daga wanda zai yi sallah. Kuma idan mutum yana so sallar shi ta cika sai ya yi wa'innan 12n, to kaman kayi 12,000. Malamai suka ce fasittatin, in ka raba 12 kashi biyu zai baka shida shida. To shida kafin mutum yayi sallah, shida kuma cikin sallah mutum zai yi shi. Sai malamai suka fara gayo mana shida wanda mutum zai yi shi kafin sallah. Aka ce awwalaha, na farkonta shine al'ilmu. Dole mutum sai yana da ilimi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amalul qalil fil ilm khairun min amalil kasir fil jahl. Aiki ɗan ƙanƙani na ilimi ya fi aiki da yawa na jahilci. Mutum bai ma san sallan da yake yi ba, baka ma san me kake yi ba, mutum ba shi da ilimin ma sallar gabaki ɗaya, kawai dai kamar ra'aytun nasu yaf'aluna, ya dai ga mutane suna sallah kawai shi ma sai ya dinga bin su yana sallah. Kuma abin da mutum zai yi amfani da shi na ilimi ya fi abin da jahili zai yi shi da yawa na jahilci. Haka yana nuna mana a cikin wata ƙissa na wani bawan Allah yana bacci a cikin masallaci, yana baccin shi bawan Allah wani malami, sai shi kuma wani jahili ya shigo yana ta sallah, Allahu akbar, Allah akbar, yana ta dungure dunguren shi, yana ta yi, yana ta bai ma san raka'a nawa yake yi ba. Shi ne yana ganin gwaninta, sai yi yake, sai yi yake. Sai shaiɗanu suke so su rikitar da wannan mutumin sallan shi. Sai shaiɗan ya sa wani daga cikin su ya je ya rikitar da wancan jahilin a sallah, ya ɓata mishi sallan shi. Suna zuwa, ɗayan su na zuwa, haba, sai ya rugo da gudu ya ce ba zai iya ba. Sai ya ƙara sa wani ya je, shi ma ɗayan na zuwa sai ya ƙara rugawa da gudu ya dawo, ba zai iya ba. Haka har sai da Iblis da kanshi ya je, yana zuwa, haba, sai ya ga ashe wannan malamin da yake bacci falalan shi ne wannan jahilin ya samu da yake sallah. Allah ya sa ba za a iya rikitar da shi a sallah ba, saboda Falalan malamin nan, falalan baccin ma malamin. Ina da a ce malamin ne ke sallah, wannan fa baccin shi ne, baccin malamin ne Allah ya kiyaye bawan Allah nan da shi, ya kiyaye wannan jahilin da shi, shaiɗanu ba su isa su rikitar da shi ba. Kaga kenan baccin malamin nan ya fi sallan jahilin nan so dubu dubanni. Wannan shine aiki da ilimi. Ɗan ƙanƙani ya fi aiki da yawa na jahilci. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan. Na biyu daga cikin wa'yancan guda shida wanda mutum zai yi su a wajen sallah, aka ce alwudu, alula. Mutum ba zai ce bai yi alula ba zai ce ya je sallah ba. Mana cewa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafir. Wanda yayi sallah bai yi alula ba da gangan kafiri ne, inji Imam Akhdari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata illa bid dahara. Mutum ba shi da sallah sai da tsarki. Mutum ba zai ce bai yi tsarki ba, ya je ya fitsarin shi, ya dawo ya yi alolan shi, bai yi tsarki ba, ya zo ya ce zai yi sallah. Baka da tsarki ba kai alola ba, ba alola kai ba, ka zo ka dungura sallah ne ka tashi. To dole mutum sai yayi alola. Na biyu kenan. Na uku daga cikin abubuwan da mutum zai yi kafin ya fara sallah, malamai suka ce al-libs, shine sa kaya. Haka yana nuna mana a cikin faɗin Allah subhanahu wataala ke cewa ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku banu adam khuzu zinatakum, ku riƙi kwalliyanku, ma'ana ilbisu siyabakum inda kulli salati. Haka Allah subhanahu wataala ke nufi. In za ku sallah ku sa kaya, sannan sai ku sallah. A mutum zai ce da gangan kana da kaya kuma kayanka masu kyau, ka ce wai ba ka yi sallah ba, ka ce ka yi sallah tsirara, wa iyazu billah. Dole sai mutum ya sa kaya sannan zai yi sallah. Na uku kenan. Na huɗu daga cikin abubuwan da mutum zai yi kafin ya fara sallah shine hifzul waqt. Ka kiyaye lokacin sallah. Ka san wani sallah za ka yi, wannan lokacin wata sallah ne. Duk da cewa yanzu zamani ya ƙaru ga agogo, ana ganin agogo. To duk da haka ka san lokacin sallah. In ka ɗaga saman ka ga shin rana ta jirga, ta taso, ta yi ƙasa, sai ka da haddace wannan yanzu lokacin sallar menene? Magriba. Sai ka tashi kai sallar magriba. Yanzu lokacin sallar ne, ba kawai kana zaune ba, baka san lokacin wannan sallar ba, kawai dai in ka ji dai kana so kai sallah kawai sai ka tashi. Allahu akbar, ne ta salatu zuhri ne kaza, a'a, sai ka san yanzu sallan wacce ce, yanzu sallan wacce ce. Ba ka ce duk lokacin da kaga daman yin sallah ba, tunda an ce khamsu salawat, salloli biyar, ka ce a duk lokaci ɗaya za ka gama da sallolin nan. To dole mutum sai ya kiyaya lokacin sallah. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Idan mun zo gobe sai mu ji na biyar daga cikin abubuwan da mutum ya kamata ya yi kafin ya yi sallah. To a nan za mu dakata. Alhamdulillah, Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ya ji ƙan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, Allah ya ƙara Malam Nasir Kabara karamar lahira, Allah ka ji ƙan mahaifiyana Saida Amina, Allah ka haɗa al'ummar musuluncin duniya gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
My dear brothers and sisters in Islam, if I can remember, we are still in the verse that Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ الْكِتَابِ وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا النَّارَ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. But before we continue, I would like Alaramma to recite this verse again. إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ. Alaramma, تفضل مشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Now, Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ الْكِتَابِ وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا النَّارَ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Yesterday, we heard the reason for the revelation of this verse. Scholars say, when Allah subhanahu wa ta'ala says, وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, that is, they are doing all what they are doing because of leadership and money. They will change all what Allah subhanahu wa ta'ala revealed, but because to get what? Because to get money, to get small profit. This is just the reason that makes them to do this. Sheikh Ibn Kathir said, all this is because Allah subhanahu wa ta'ala is angry with unbelievers. If not, they wouldn't have erased all the sifat of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in their book. So that is why Allah subhanahu wa ta'ala is angry with them for what they did. Therefore, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ. That Allah subhanahu wa ta'ala will not talk to them because of that. And all what they take into their stomach from the money of the books they change, Allah subhanahu wa ta'ala will turn it to fire in their stomach, and they will be in the hell fire. Since all what they eat turn to fire, then them too, they're supposed to be in the hell fire. Moreover, Imam Qurtubi said, even though this verse was revealed on the Jewish, but it can be applied on any Muslim that concealed or erased what Allah subhanahu wa ta'ala revealed or what Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says. He should know that all what he gains or benefits from concealing what Allah subhanahu wa ta'ala said, that means from concealing the message of Allah subhanahu wa ta'ala, it will be turned to hellfire. And Allah subhanahu wa ta'ala will take him to hellfire in the day of judgment. That is what Imam Qurtubi said. Teachers said, among the things that if you consume it, it will turn to hellfire in your stomach are 1. Consuming orphans' properties. That means yatama, eating the money and consuming it. What Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, إِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا. It is turned to hellfire. And this was Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ الْكِتَابِ وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا النَّارَ. So it will turn to fire in their stomach. So we suppose to be telling truth. Lying is something prohibited. It doesn't have any advantage. Because I can remember that was the day that a person married a woman. But before that, he loved her much and he didn't have anything to marry her. But before that, he went to her parents and they believed with him that he can marry their daughter, but not now, till the time. And his parents believed with the daughter. So what remains? The day of Wedding ceremony. Because he did not have anything, so he slipped away with her to another city. So at that city, he found two evidence. That means shuhada. The people that even problem happens, they can come and say, no, this is not supposed that. In our point, the wedding ceremony take place. There are those people, and there are just only two in that place. So the wedding ceremony took place in that town. So after that, many days back, just like 2 weeks, he divorced her. After he finished all her properties, and he asked her that you should go to your parents. She said, you don't. You finish all what I have. You finish with my properties, and you are asking me to go? I will not. But at last, she went out from his house. She went to the judge. She narrated to him all what happened. He said, call your husband. She called him. He went to the judge. He asked him, do you know this girl? He asked, who is she? Is she from this town or what? He pretended as if he did not know her. She was astonished and confused. She said to the judge, I have some evidence. She went to those two evidences that the wedding ceremony took place with them that were from his relative, and they all knew each other. She called them to the judge. They came, and judge asked them, do you know this girl? Do you know this person? They said, who is she? From where did she come from? Them two pretended as if they did not know her. She was confused again. The judge said, since all of you, you said you didn't know her. He asked them all. He said, is that dog in your house? They said, yes, Your Majesty. He asked her to go and bring the dog to him. She went and brought it. He asked someone, come and take this dog. By the time he came, the dog started barking and even wanted to bite him. He said, okay, you go and take the dog. He asked her that go and take the dog. She went, and the dog shows familiarization with that woman. The judge said, see, even dog said truth more than you. You pretended as if you didn't know her. But see, dog has exposed the truth. He said, now what will happen is that chain all of them, and you come with me. And he fed her. She went to her parents' house. You see what is important of lying? At last, what the lion goes to them? Chaining. What is the eloquence in this verse? When Allah subhanahu wa ta'ala says, أُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا النَّارِ, that they are just taking fire to their stomach. So how can they take fire to their stomach? They will take it to their stomach? No, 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 no. Allah subhanahu wa ta'ala means the source of fire. That is what they gain. That is will change fire in their stomach. Not they are taking fire. If they take food, it will turn to fire. If they take things, it will turn to fire. Now Allah subhanahu wa ta'ala just use the fire instead of what they are taking is what is changing to fire. Now, so the memorizers of Quran said, when Allah subhanahu wa ta'ala says samanan qalilan, appears 9 times in the Holy Quran. That is A, Ba, Ja, Da, Ha, Wa, Za, Ha, Da. 9. Where and where? Firstly, in Baqarah, وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثمنا قليلا. In Baqarah again, ليشتروا به ثمنا قليلا. In Baqarah, ويشترون به ثمنا قليلا. And in Ali Imran, وأيمانهم ثمنا قليلا. In Ali Imran again, واشتروا به ثمنا قليلا. And in Ali Imran again, خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. And in Ma'idah, فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. And in Tawbah, اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. In Nahl, the last one, ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. This is what the memorizers of Quran say. When Allah subhanahu wa ta'ala says النار, وما يكون في بطونهم إلا النار. النار with ma'rifah, that is with alif wal lam, not nar, just nar, no, with an-nar, with alif Allah. It appears 82 times in the Holy Quran. So Yawmul Qiyamah in the Holy Quran appears 70 times, that is Ainun. Adabun Alim appears 46 times, that is Mawun. So now we should enter directly toward the analysis scholars said. Allah subhanahu wa ta'ala says, Inna allazina. Inna harfu nasbi. Allazina ismu mawsul fi mahalli raf'i ismu inna. Naam. Inna allazina yaktumuna. Yaktumuna هذه جملة فعلية وهي صلة الموصول. ما is اسم موصول. أنزل الله فعل وفاعل وهي صلة الموصول والعائد محذوف التقدير ما أنزله الله من الكتاب جار والمجرور. ويشترون معطوفة على يكتمون وتعرب مثلها. به جار ومجرور متعلق بيشترون. نعم. ثمنا مفعول به وهما موصوف. قليلا نعت. أولئك اسم الإشارة والكاف للخطاب في محل المبتدا. ما يأكلون الجملة فعلية في محل رفع خبر لمبتدا. في بطونهم جار والمجرور والهاء مضاف والميم علامة جمع الذكور. إلا النار أداة حصر، النار مفعول به منصوب. ولا يكلمهم الله واو واو العطف لام لا نافية. نعم. يوم القيامة مفعول به وهو ظرف الزمان وهو مضاف على القيامة مضاف إليه. نعم. الله سبحانه وتعالى says ولا يزكيهم معطوفة على يكلمهم الله وتعرب مثلها ولهم واو واو الاستئنافية لهم جار والمجرور. نعم. والجار والمجرور متعلق بخبر المقدم. عذاب مبتدا مؤخر. نعم. وهي موصوف. أليم صفة يعني نعت. Now we shall enter directly to the verse that Allah subhanahu wa ta'ala says أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى على غمة فضل مشكور.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Now, due to the time factor, I would like to stop here. And if you come tomorrow, we shall continue from where we stop. Inshallah. We pray for long life and blessings for Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. May Allah subhanahu wa ta'ala unite all the Muslim Ummah. May Allah forgive my grandfather Sheikh Ali Yasin. May Allah forgive my mother Sayyida Ali. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم. وعليكم السلام. My name is Muhammad Abdullah. My name is Abdul Ali. I want to ask you about Plants and their scientific names. Are you ready? Yes, I am ready. What is the scientific name of maize? Zea mays. What is the scientific name of rice? Oryza sativa. What is the scientific name of cassava? Manihot esculenta. What is the scientific name of soybeans? Glycine max. What is the scientific name of orange? Citrus sinensis. Thank you. You are welcome. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. My name is Hassana Al-Amin. My name is Ali. I want to ask you about animals and their scientific names. Are you ready? Yes. What is the scientific name of man? Homo sapiens. What is the scientific name of lion? Panthera leo. What is the scientific name of rat? Rattus rattus. What is the scientific name of cat? Felis felis catus. What is the scientific name of housefly? Musca domestica. Thank you. Thank you too.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
إخوتي في الله المستمعين والمستمعات، ما زلنا في قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. وبدأنا بالشرح الذي قال العلماء في هذه الآية، ولذيك الوقت توقفنا، واليوم سنستمر من قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم. على ما تفضل مشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
نعم، قال الله سبحانه وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين في الرقاب وأقام الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. قوله تعالى ذوي القربى. نعم، قالت العلماء يعني أقرباء الرجل، فالله سبحانه وتعالى يتكلم عنه أن تتصدق لأقربائك وهم أولى أن تؤتيهم الصدقة. أي شيء وجدت وقت الزكاة ابدأ بهم، فإن كفى ثم تذهب للخارج، لكن ابدأ منهم. مهما وجدت أي شيء ابدأ بالأقرباء. وذلك أيضا هنا قال الله سبحانه وتعالى الشيء الذي يمكن لك الصدقة ذوي القربى. وقالت العلماء إن أردت الصدقة لذوي القربى فاذهب إليهم وأعطهم، ألا تناديهم وتعطيهم، الأفضل أن تذهب إليهم. ولماذا؟ أنت الذي ستعطيهم، يعني عليهم أن يعطون، ولكنك تذهب إليهم كأنك تطلب وتعطيهم، لا. لكن قالت العلماء الأفضل أن تذهب. ولماذا ستذهب؟ لأنك إن ذهبت مهما كان المكان طويل فستجد الثواب. لماذا؟ لصلة الرحم. الله سبحانه وتعالى يقول الآن يوجد صلة للرحم الذي فعلت أنت مع أخوك وسنجازيك، وأعطيته عطاء وسنجازيك، فستجد أجرين. لماذا؟ لصلة الرحم ولعطائه الصدقة. وقوله تعالى على ذي القربى واليتامى والمساكين. قالت العلماء اليتامى هم الذين لا كاسب لهم وقد مات آباؤهم، يعني ضعفاء. من الذي سيكسب لهم؟ هو أبوهم أو أمهم. ولكن اليتيم كما قال العلماء الذي فقد والده. الآن من سيطلب لك؟ لا يوجد أي أحد، لأن أباك هو الذي يطلب ويفعل ما بوسعه، والآن قد توفي، وأمك ليس لها القوة تفعل ما كان يفعل أباك، ليس لها القوة تفعل هذا وذاك، ولكن قد مات أبوك، كيف تفعل إذا أنت يتيما؟ فإن وجدت شيئا فلتساعد اليتيم، وهذا هو اليتيم. ألا ترى رجلا فقد قال لك أنا يتيما ليس لي ثيابا ولكن لي أب والأم، ولكن فقط المشكلة ليس لي ثياب، فليس بيتيم. أو الذي يقول أنا لا أجد طعام الذي آكل، هذا ليس بيتيم بل هو فقير. هناك الفرق بين الفقير واليتيم والمسكين. نعم. وقالت العلماء وليس اليتيم الذي قد مات والله والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. هذا ما قال العلماء. اليتيم والله ليس الذي فقد والده ولا توفي أباه، وليس بيتيم، ولكن من هو اليتيم؟ اليتيم هو الذي فقد العلم والأدب، الذي لم يجد الفرصة ليتعلم. قد تقول أنا يتيم، قال كيف؟ كيف بأبوك وأمك؟ تقول نعم أنا يتيم. لماذا؟ أنني ما طلبت العلم، لأنك جاهل وأنت يتيم. يتيم ماذا؟ يتيم العلم، ليس لك علم وقد فقدته، ولذلك كنت يتيما مع أنك لك أب وأم. فهذا ما قالت العلماء. وقال الله سبحانه وتعالى والمساكين وهم الذين لا يجدون ما يكفيهم في قوتهم وكسوتهم. المسكين هو الذي ليس له القوة والقدرة على وجود ما سيأكله.
يكون ليس لك قوة ولا قدرة على وجود ما سيكفيك. هم لا يجدون أي شيء الذي سيكفيهم، لا يجدونه، فكيف بالذي سيكون قليل؟ الشيء القليل لا يجدونه. هذا هو المسكين الذي إن كنت أعطيته طعام أو فعلت له أي شيء ليس له ثياب، إن أعطيته ثياب ليس له الصحة البدنية. هو اليتيم أو أقول المسكين هو الذي ليس له أي شيء ولو قوت يوم، ولكن الفقير قد يكون له يومين أو 3 أيام كما كنا فقط. اليتيم الذي ليس له هذا وله ذاك، ولكن المسكين ليس الفقير، المسكين هو الذي ليس له ولو طعام قوت يومي. نعم. وجاء في صحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس المسكين بهذا الطواف الذي ترده التمرة والتمرتين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اليتيم ليس الذي فقط ستعطيه تمرا أو تمرتين وتقول تعال خذ هذا، لا، هذا ليس كافيا لأنه يتيم، لأنه مسكينا. ولو أعطيته للنهار كيف بالنهار؟ كيف بالليل؟ إن أعطيته صباحا فكيف يجد للمساء؟ وكيف يجد لكذا وكذا؟ ليس له، لأنه ماذا؟ لأنه مسكينا. هذا هو المسكين، هو أفقر من الفقير وأفقر من اليتيم، وهو المسكين. ليس المسكين بهذا الطواف الذي ترده بتمرة أو تمرتين أو كما قال. نعم. قوله تعالى: وابن السبيل، وهو المسافر، أي الذي مثال قد تزود ب5,000 مليون لكي يسافر، وفي طريقه انتهى زاده، كيف يفعل؟ فإن رأى بلدا بالقرب منه قبل أن يصل إلى هدفه فليدخل ويبحث عن المساعدة، وإن رأيته فساعده. قال الله سبحانه وتعالى أيضا: وابن السبيل، فساعده أيضا. قوله تعالى: والسائلين. قال ابن كثير: هم الذين يطلبون من الناس المساعدة، الذين انتهى كل شيء لهم، فذهبوا إلى الناس وهم يطلبون المساعدة المساعدة، هم السائلين يسألون عن المساعدة، فإن رأيتهم فساعدهم. قال الله سبحانه وتعالى: وابن السبيل والسائلين أيضا ساعدهم. نعم. وقوله تعالى: وفي الرقاب، أي من كتب لهم كتيبة فساعدهم. مثال: أنت عبدا، فقيل: هل تريد أن تكون هو؟ وقلت نعم. وقيل: آتي ب5000 نيرة، وبدأت تجمع وتجمع وتأتي به، تجمع وتأتي به، وبقي هناك كثيرا، كيف تفعل؟ فاذهب إلى الناس واسألهم على المساعدة، فإن رأيت ذلك أياني الذي هو في الرقاب بقي وقت قليل لكي يفك القيد ويكون حرا، فساعده، وهو وابن سبيل وسين وفي الرقاب، هو وفي الرقاب أيضا، فأعطيهم، فعليك أن تتصدق لهم. هذا قوله تعالى. وقوله تعالى: وأقاموا الصلاة، أي أتم أفعال للصلاة ألا تنقص ولو نقطة واحدة. وتجد الركوع في الصلاة وتقول: ما فعلت الركوع، ماذا فقط أنا قائم، ماذا فقط لن أفعل السجود. فعليك أن تؤدي الصلاة بوقتها وتتم الركوع والسجود والطمأنينة والخشوع وكل شيء الذي جاء الشريعة به. وقوله تعالى: وآت الزكاة، أي يحتمل أن يكون المراد بزكاة النفس وتخليصها. قوله تعالى وآت الزكاة لا أن تؤتي نقود أو شيء الذي تملك، لا، يعني عليك أن تخلصها من الأخلاق الرذيلة. وقوله تعالى في القرآن الكريم: قد أفلح من زكاها. قالت العلماء فهذه الآية تدل على أن قوله تعالى وآتى الزكاة يعني أن تخلص نفسك.
ذلك لما قال الله سبحانه وتعالى قد أفلح من زكاها، قد أفلح من زكى نفسه. وهنا أيضا يعني من طهر نفسه وزكاها. من الحجج المتعلقة بقوله تعالى وآتى الزكاة بمعنى طهر نفسك، قوله تعالى على لسان موسى عليه الصلاة والسلام لفرعون وقال وقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، أي أن تزكي نفسك لا أن تؤتي الزكاة. هنا زكاة أخذ معنى ماذا؟ أن تطهر نفسك لا أن تؤتي الزكاة. لضيق الوقت سنقف هنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وجميع المسلمين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يطول في عمر مولانا الشيخ طاهر عثمان بوتشي رضي الله تعالى عنه، ويغفر لجدي الشيخ علي من السنزارية، ويغفر لأمي سيدة أمينة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
محمد الفاتح سبق
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام.
بنت شيري لي ما دل صاحبكم وما غوى. شيري لي عند سدرة المنتهى. شيري لي ما زاغ البصر وما طغى. شيري لي ما كذب الفؤاد ما رأى. شيري لي ذو مرة فاستوى. ذو مرة فاستوى. وعينا وما ينطق عن الهوى. شيري لي فأوحى إلى عبده ما أوحى. وأين أفرأيتم اللات والعزى. شيري لي إذ يغشى السدرة ما يغشى. شيري لي أفتمارونه على ما يرى. شيري لي والنجم إذا هوى. شيري لي ثم دنا فتدلى.